Muna miƙawa mahaifin wannan yarinyar Habiba lafazin ta'aziyyar da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake yi na cewa azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Annabi alaihi salatu wasallam cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbiru wal tahtasibu. Ma'ana abinda Allah ya bayar nasa ne, wanda ya karɓa ma nasa ne, kuma kowa yana da ajali sananne. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku nemi lada ga Allah. Babu shakka wannan rasuwa ba ku kaɗai aka yi ba, ta jijjiga wato gwamnatin jihar Kano, wanda kun ji irin ƙudurin da mai girma gwamna da kuma umarnin da mai girma gwamna ya bayar tun daga lokacin da aka yi wannan rasuwa na dakatar da makarantar da kuma sawa maza-maza a kama wanda ya yi wannan a gurfanar da shi, sannan da dukkanin makarantu ma a yanzu na sa kai mai girma gwamna ya dakatar da lasisin, sai an soke har sai an yi bincike. Wannan duk kulawarsa ne da damuwarsa da al'amarin da ya faru a wannan jiha mai albarka. Muna musu mai girma gwamna. Babu shakka wannan rasuwa, ku yi haƙuri, Allah ne ya ba da ita. Lokacin da ya ba da ita bai shawara da kai ba. Haka lokacin da zai karɓe ka ba zai shawara da kai ba, amma ya fi kowa sanin sirrin da ya sa yi haka. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu tambaya ya ce duk mutumin da yake da 'ya'ya ƙanana guda uku duk suka rasu kuma yayi haƙuri, Allah zai musanya masa da gidan aljanna. Sai aka sake tambaya aka ce ya Rasulullahi, ko da guda biyu ne? Yace ko biyu ne. Aka ce ko da guda ɗaya? Ce ko da guda ɗaya ne. To muna fatan Allah ya musanya maka kai ma da kai da dangin sauran dukkan da aljanna. Ita kuma Allah madaukakin sarki ya sa ta cikin kafalar Ibrahim alaihi salatu wasalam. Allah ba ku haƙuri, Allah ba mu gaba ɗaya. Allah Musa. Istighfari 11.
Aminu, in ya gama
La ilaha illallah 11. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اغفر لها وارحمها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسعها يا الله يا الله يا الله يا كريم يا لطيف. واغفر اللهم جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم اللهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ارحمنا برحمتك يا الله إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، بلطفك يا الله وكرمك يا الله وجودك يا الله وعفوك يا الله، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا أحكم الحاكمين، يا من له العزة والجبروت، يا ذا الملك والملكوت، يا من تقدست أسماؤه، يا من تنزه صفاته، يا من يقول لشيء كن فيكون.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Ubangiji, kai mata rahama, kai mata gafara, ka sa ta cikin dausayin aljanna. Ya Ubangiji, ka dubi tausayi ga iyayenta. Wannan abin da ya faru, ya Ubangiji, ka yafe mata. Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya Ubangiji, ka saka mai da alkhairi. Tun da Allah ya haɗa da gwamna, tun da na san shi, tun da na san gwamna, ban ce mutuwa ba, amma musiba, fitina mai girgiza ɗan adam, mai tada hankalin ɗan adam, wallahi ban taɓa ganin fitinar da ta girgiza Dr. Abdullahi Umar Ganduje irin mutuwa irin wannan yarinya ba. Ban taɓa ganin girgiza, duk masifu iri-iri na gansu, amma bai ga inda ya girgiza irin fitar wannan yarinya ta hanyar da aka fitar da ita daga duniya ba. Ya Ubangiji, saka ma da alheri bisa wannan tausayi da imani da mai da hankali kan al'ummarka.
Amin.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi, da shi za a ba wa hukunci na hukuncin da za a hukunta wannan wanda ya aikin nan, da an ga hukuncin da ba a taɓa gani a duniya yadda zai hukunta shi. Saboda haka muna mai addu'a, Ya Ubangiji ya ƙara mai imani da tausayi da jin ƙai.
Amin. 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 Amin.
Mahaifin wannan yarinyar, ba za mu shishigi a aikin Allah ba ko a musulunci.
Gaskiya ne.
Idan muka shishigi za mu saba Allah.
Gaskiya ne.
Amma ba don haka ba, da za mu ce da al'umma, ina wanda yake so ya ga ahalin jannati tun a duniya? Wallahi da wannan yarinya ita za a kalla, ita ce lamba ɗaya ahalin jannati.
Gaskiya.
To amma ba za mu wa Allah shishige mu faɗa abin da mu sani ba.
Gaskiya ne.
Da kuma ba dan shishige ba, da za mu ce waye zai ga ahalin nari, dan wutan matsalakan tsirara, wanda tun daga duniya ku ga dan wuta da sifarsa. Duk wanda ya kalle shi a hoto ko a talabijin ya ga wanda ya wa wannan yarinya kisan gilla, ya ga dan wuta matsalaka, dan wuta tabbas. Domin Allah ya faɗa cikin Qur'aninsa, duk wanda ya kashe wani mumini da gangan, da gangan, sakamakon sa wutar jahannama. Bai tsaya nan ba, Allah ya ce da fushin Allah da azabarsa da tsinuwarsa ta tabbata kan wanda ya wannan. So wannan yarinya bayan mumina ce, ba ta taɓa aikata laifi a duniya ba, ƙarama ce. Ai gunduwa gunduwa a sata a cikin buhu, gunduwa gunduwa, ɗan rashin imani, yarinyar da magana ma bata gama iyawa, a sata irin wannan, kuma ka ce wannan baka ga ɗan wuta ba, wannan ai kuskure. To sai dai ba za mu shiga aikin Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya mata gafara.
Amin.
Iyayenta Allah ya ba ku haƙuri.
Amin.
Ya ba ku juriya. Kuma ku yi murna, miliyan mutane sun zubar da hawaye. Miliyan hawaye ya zuba saboda yau an taya ku wannan abu, an taya jimami, kowa jimami yake har yanzu. Ya Ubangiji, kai mata rahama, ka sa ta cikin ranta cikin dausayin aljanna. Ubangiji, ka wa iyayen mu gafara, kai musu afuwa. Ya Ubangiji, ka ji kansu. Rabbi ghfirli wal walidayya wa lil mu'minina wal mu'minati yawma yaqumul hisab ya rabbil alamin. ربنا اغفر لنا واخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك انت الرؤوف الرحيم. يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والاكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولانا ونعم النصير. لا حول لنا ولا قوة لنا إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب الرحيم. ربنا تقبل منا رب العرش العظيم.
Bari muna yi jawabi. Albaba, Albaba. Ka in ya gama jawabi sai ba ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Da girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ga sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Usman Alhaji, kuma wazirin masarautar Gaya, ga kwamishinan ma'aikatan ilimi, sauran kwamishinoni da muke tare da su a nan, da masu ba gwamna shawara, da kuma chairman na local government, da kwamanda ma na Hisba na jihar Kano, da kansiloli, chairman na NLC, kai duk dai da manya-manyan mutane da kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu shakka, kamar yadda malamai suka yi bayani, wannan abin da ya faru, wannan ibtila'i, abu ne wanda yake ba mu taɓa ganin irinsa ba. To amma kamar yadda aka yi bayani, Ubangiji subhanahu wata'ala dama shi ya ba da wannan yarinya, ko bai shawara da kowa ba. Kuma yadda aka karɓi ranta, Ubangiji subhanahu wata'ala ta koma wajen shi. Sai dai mu ce iyayenta su yi tawakkali kuma su yi Addu'a su gode Allah subhanahu wa ta'ala. Mu a matsayinmu na gwamnati, duk matakai da aka fara ɗauka, wannan matakai na farko ne. Babban mataki shine a tabbata cewa an yi shari'a ta gaskiya. To wannan mun samu tabbatanci daga ɓangaren shari'a cewa za a yi shari'a ta gaskiya ba tare da mun shiga gonar alƙalai ba. Amma duk da haka, duk wanda aka tabbatar ya kashe wani ko ya kashe wata ba a kan hanyar shari'a ba, to sakamakon shine kisa ga wanda ya kisa. Kuma a tsarin kundin mulkin, tsarin mulkin Najeriya wanda muke amfani da shi, idan an yanke wa mutum hukuncin kisa, sai a kai shi kurkuku, sannan a rubuta wa gwamna ya sa hannu ya yarda cewa a gudanar da wannan hukunci. To muna tabbatar da al'ummar jihar Kano, in an kai wannan matsayi, kuma Allah da za a kai wannan matsayi, to gwamna ko sakan ɗaya ba zai
Allah saka alkhairi.
Domin kotu ta ba da umarni a kurkuku, masu kula da kurkuku su ɗauren wannan wanda ya irin wannan laifi.
Allah ya saka ma da aljanna.
Kuma kamar da na faɗa, ɓangaren shari'a sun tabbatar mana cewa za a yi shari'a ba kuma da tare da ɗaukar wani lokaci ba. Sauran matakai da za mu ɗauka, mun naɗa kwamiti da zai ba mu shawara. Na farko, akwai makarantu guda biyu. Ɗaya inda yarinyar ta halatta, na nan ne kuma aka sace ta. An ce wannan makaranta haya aka karɓa. To akwai matakai da za mu ɗauka kan an ce kuma akwai makaranta ta ƙashin kansa shi wanda ya yi wannan kisa da gilli, makarantarsa ce, ita ma an sa an rufe, ita ma za mu ɗau mataki. Saboda haka iyayen wannan yarinya, muna tabbatar muku cewa gwamnati za ta kula da ku kamar yadda ya kamata.
Saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Ba wanda zai iya biyan ku abin da kuka rasa, babu. Sai dai kawai a yi saboda jin tausayi da nuna damuwa da kuma rage maku raɗaɗi na abin da ya faru.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma kamar da na faɗa da farko, tawakkali shine abin da za mu sa a gaba. Saboda haka mun zo mun maku ta'aziyya, an yi addu'o'i, kuma za mu ci gaba da addu'o'i. Abin da zai faru a kotuna, kamar yadda na yi bayani, in Allah ya yarda za a yi abin da ya dace. To mun gode, Allah kuma ya saka muku da alheri. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.